Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malama Hauwa, ana jina ko?
Wa alaikum salam.
To, masha Allah, fatan mun tashi lafiya, ya ayyuka? So ina mana fatan alhairi. So insha Allah yau za mu soma class wanda Oga ya riga da ya gabatar da orientation, ina ga shekaran jiya kenan ko? Ya faɗi tsare-tsaren class da sauransu. So abin da zan kara maimaita orientation shine karatu ba zai gaskiya kana majalisa ba. Karatu ba zai yi kana rumfan kasuwa kana siya da sayarwa kuma kana class ba. Gaskiya ba zai yi ba. Karatu ne wanda yake son gaskiya mutum ya nutsu, ya samu wuri shi kaɗai, in so samu ne ka sa earpiece da takardanka da biro, kana jotting wasu abubuwa masu muhimmanci da zaka zo ka kara bin su daga baya. So gaskiya ya kamata mutum ya, tunda ka iya biyan kuɗi ka shiga makaranta domin ka yi karatu, to ya kamata a ce gaskiya ka ba da lokacinka a wannan sati 6 da za a yi domin ganin cewa baka yi asaran kuɗin tara ba, in ji Oga Injiniya Bello. So ina mana fatan alheri. Sunana Mustapha Yahaya, ni ne zan ɗauke mu first week na wannan ajin namu insha Allahu. Ajin namu wanda kamar kowa ya sani cewa Asabar da Lahadi daga ƙarfe 10:30 zuwa 12:30 na safe zuwa rana kenan. Sai kuma ranar Talata da kuma ranar Alhamis, wanda shi kuma daga ƙarfe 8 na dare zuwa 9:30. So ya kamata a ce mutum kana shigowa class da wuri, sannan kuma a tashi da kai. So insha Allahu dai Oga ya riga da ya gama orientation gaba ɗaya, wanda duk wani maimaici kawai sai dai in ƙara riƙe mu ne kawai. So za mu fara ne daga tarihin kuɗi, mu san cewa menene shi wannan kuɗin. Wanda zai kasance cewa menene, idan har baka san tarihin kuɗi, yaya aka samu evolution na kuɗi har zuwa yau ba, to kuma gashi ka shigo cryptocurrency, zai zamanto kaman baka da cikakken information akan wannan cryptocurrency, akwai abun da ya rage maka. Amma in ya zamanto cewa ka san ga inda tarihin kuɗi ya.